Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abubuwan da 'yan bindiga suke yi a ƙasar nan ya fara fusata manyan ƙasar nan, wanda ya kai ga wasu malamai sun fito har suke bayani. A kwana-kwanan nan ne wani babban limamin wani masallaci da ke Abuja, wanda aka yi kiransa da suna Malam Nura Khalil, ya fito ya yi bayani akan abubuwan da ke faruwa na wani hari da aka kai a hanyar jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa babban birnin tarayya a Abuja, wanda harin ya birkita mutane da dama sakamakon bayanin da shi malamin ya yi kan rashin tsaro a ƙasar nan shi yake haifar da duk wannan abubuwan, ya sa aka tsige shi daga kan kujerarsa ta limanci. Duk da wancan aika-aikan da 'yan bindigan suka yi bai sa sun dakata ba, wanda a shekaran jiya ne suka sako wani sabon faifan bidiyon su na mutanen da suka kama, wanda a yanzu haka suna hannunsu, suna cewa idan gwamnati har bata ɗauki wani mataki a kai ba na kawo musu abin da suke buƙata ba, su za su iya gamawa da wa'innan mutanen da suke hannayen nasu. Wannan lamarin ya birkita duk wani ɗan Najeriya sakamakon irin hali da ake ciki a ƙasar nan na rashin tsaro, wanda 'yan bindigan sun fi ƙarfin gwamnatin ƙasar ne ko kuma yaya? Shi ne abin da talakawan ba su gane ba. A cikin makon nan ne aka hira da babban mawaƙin APC da ke mulki a yanzu, wanda aka fi sani da Dauda Abdullahi Kahutu Rarara. Shi ma ya nuna damuwansa akan irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya ta rashin tsaro, wanda yake cewa ya kamata gwamnati gaskiya ta fito ta jajirce wajen nuna damuwanta akan irin abubuwan da ke faruwa ga talakawan ƙasar nan na rashin tsaro, wanda 'yan kidnapper ko in ce 'yan bindiga suke aikata wa talakawan, suke kwashe su zuwa cikin daji, suke buƙatar kuɗin fansa. Ya kuma cewa wannan lamarin yana damunsa sakamakon yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jajirce, suka tsaya tsayin daka kai da fata, suka miƙa gudumawa daga bakinsu zuwa aljihunsu har wannan jam'iyyar ta APC ta kai ga gaci. Dauda Abdullahi Kahutun ya ƙara da cewa gaskiya talakawan Najeriya sun fara fusata domin yana gujewa gwamnatin ƙasar nan abubuwan da kan iya kaiwa ya kawo. Ya ce ba komai yake dubawa gwamnatin ƙasar nan ba sai dai zaɓen da ke tunkarowa a nan gaba. Sabida wannan lamari, abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro, yana gani kamar akwai wata bita da ƙulli da maƙiya suke ta nunawa a cikin wannan tafiya. Saboda haka ya kamata gwamnati ta tsaya tsayin daka gaskiya domin ganin ta kawo ƙarshen wannan lamarin da ke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yana shawartar shugaban ƙasa, ya ce ya ƙara jajircewa, ya zage dantse, ya tsaya tuƙuru domin ganin kawo ƙarshen wannan lamarin ko kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ke addabar wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya ƙara da addu'an cewa Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu na Najeriya. Allah ya sa duk wannan fitintunu da ke faruwa Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Kada ku manta, kuna samun wannan daɗaɗɗen labaruka ne daga Amana Hausa TV. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.